Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan sai ku.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan majalisi namu mai albarka wanda muke tafsirin Alkur'ani mai tsarki a wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda yau muna ranar Lahadi 9 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan uku, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya, wanda a jiya cikin ikon Allah da rahamarsa mun fara taɓa wani abu da ya sawwaka na Suratul Qalam. Mun fara karanta wasu ayoyi, lokaci ya riga ya cin mana, ba mu kai ga inda muke so mu bayani akan waɗannan ayoyin ba. Ina ga a yau za mu ɗan koma farko, mu fara daga ayoyin farkon, tun daga farkon sura sai mu ɗora karatu insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yanda ita wannan sura, Suratul Qalam, makiya ce, tana da ayoyi 52, kamar yadda mun fara Tafsirin wannan sura mai albarka. Bayan Allah ya ce nun, mun ji bayanin malamai akan wannan nun din. Wal qalami, Allah yana rantsuwa da alƙalami, wa ma yasturuna, da abin da suke rubutawa. Mun ji suwaye ake nufi da wannan. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, baka kasance ba da ni'imar Ubangijinka ya ma'aikin Allah mahaukaci. Wa inna laka la'ajran ghaira mamnun, kuma haƙiƙa kana da lada wanda yake ba mai yankewa ba. Wa innaka la'ala khuluqin azim, kuma haƙiƙa kana kan wasu ɗabi'u wanda suke masu girma. Fasatubsiru, da sannu za ka gani, wa yubsiruna, haka su ma za su gani. Bi ayyukumul maftun, waye daga cikinku fitinanne wanda aka fitine shi, wanda ya zamto mahaukaci. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili, hakika Ubangijinka shine mafi sani da wanda ya ɓace daga hanyarsa. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shine mafi sani ga wanda suke shiryayyu. To sai aka ce fala tu'il mukazzibin, kada ka yi wa maƙaryata biyayya. Waddu, sun yi fata, sun ma'ana sun so, law tudhinu, da a ce za ka sassauta, ka sassau ma'ana ka sauƙaƙa a cikin addini, fa yudhinuna, su ma sai su sauƙaƙa. Wala tu'i kulla hallafin mahin, kada kai biyayya ga kowanne wanda ya zamto mai yawan rantsuwa, mahinin, wulakantacci, hammazin, wanda ya zamto mai zunɗe, masha'in binamim, mai yawo da annamimanci, manna'in lil khairi, mai yawan hana alkhairi, ma'ana mai hana alkhairi, mu'tadin, mai ƙetare iyaka, ma'ana zalim kenan a nan ake nufi, azzalimi, asim, mai saƙo, otullin, otullin aka ce mai girman kai, ba'da zalika, bayan haka kuma zanimun, ma'ana zanimi, mai wanda baya son alkhairi ne fasara ta farko. Zanim a larabci ana cewa da'i, shine wanda yake dan zina, ana fassara da wannan wanda ake tuhumarsa a cikin nasabarsa, to shine zanim. Za mu ji maganar malamai akan wannan, bal huwa zanim, ko dai ya zamto wancan wanda ake tuhumarsa akan nasaba dan zina ne kuma ya biyo halin iyayensa, to shine aka ce otullin, mai girman kai, ba'da zalika, bayan haka kuma zanimu, ko dai ya zamto wanda baya son alkhairi, ko kuma zanimu wanda yake dan zina. An kana zamalin, saboda ya kasance ma'abocin dukiya yake wannan girman kan, wa banin, da kuma 'ya'ya. Iza tutla alaihi ayatuna, idan aka karanta masa ayoyinmu a gare shi, qala asatirul awwalin, sai ya ce waɗannan tatsuniyoyi, ma'ana tatsuniyoyin mutanen farko ne. Sanasimuhu alal qurtum, da sannu za mu yi masa alama akan hancinsa. To wannan shine a inda muka tsaya a jiya da bayani. Za mu ɗora bayani akan waɗannan ayoyi. Muna wa innaka la'ala khuluqin azim, nabi'u manzon Allah kenan. Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kan ta'adu, ɗabi'u wanda suke masu girma. Ana nufin kamar yadda muka ji hadisin na Aisha jiya, aka tambaye ta menene ɗabi'un manzon Allah, ta ce kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa su ne alqur'ani. Ana nufin manzon Allah ya kasance yanda yake kwatanta alqur'ani, abin da ya umarce shi qur'anin shi yake aikata, abin da ya hane shi yana hannuwa, ya zamto ɗabi'arsa ta zama haka. Sannan kuma ɗabi'arsa wacce take ta asali sai ta juye ta koma ɗabi'un Qur'ani, inda kowa da abin da Allah yake halittarsa, jibillatul qulub, ko abin da aka halittar da zuciya akan abu. To amma saboda ilimi sai ta juyar da wannan halin naka na asalin da aka halicce ka akai.
Haka manzo Allah aka ce ɗabi'unsa na asali sai suka juye suka koma Alƙur'ani. Saboda wani ana halittarsa da fushi a cikin halittu. Wani sahabi ya zo wajen manzo Allah ya ce, ya ma'aikin Allah, ausini, ausini, kai mun wasiya, saboda mutum mai yawan fushi ne. Sai manzo Allah ya ga abin da yake damunsa na illa, sai ya ce la tagada, kada kai fushi, ma'ana ka iya control ɗin zuciyarka in kai wannan fushin. Ya ce ausini, yi min wasiya. Ya farar da miraran, ya ta maimaita, yi min wasiya, yi min wasiya, yana cewa kar kai fushi, kar kai fushi. Kaga ɗabi'arsa mai fushi ne. To amma idan ya zamto ya juyar da ita, ya wanke ta, ya musuluntar da ita, wannan ɗabi'ar tasa ta asali sai ta koma ta Qur'ani. To shi ne manzo Allah ya zamto ɗabi'unsa Alƙur'ani ne, abin da ya ce yayi shi yake, abin da ya hana yana hannuwa. Malamai suka ce hadisin Anas radiyallahu an a cikin Sahihain yake cewa na yi wa manzo Allah hidima tsawon shekara 10, bai taɓa cewa da ni uffan ba, ya dakan tsawa ko ya gama wata magana mara daɗi tsawon shekara 10. Wannan ma yabo ne ga Anas ɗin, tunda nagari ne, bai abin ma da za a ce masa uffan ba, shi ma yabo ne kansa shi Anas. Sannan kuma me yana nuna kyakkyawan ɗabi'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekara 10 bai taɓa ce masa kash ash, ma'ana asba ko kuma kash, saboda wani abu da ya aikata, ko ga wani abu da na ban aikata ba, ko kuma ya ce ko ga wani abu da na aikata ya ce me yasa ka aikata kaza, ko idan ban aikata wani abu ya ce me yasa baka aikata kaza ba. Saboda haka ya ce shi ne mafi kyakkyawar ɗabi'an mutane wajen ɗabi'a, shi manzon Allah, in ji Anas. Ya ce ban taɓa shafar wani abin da yake alhariri ba ko wani abu mai laushi fiye da tafin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ban taɓa shinshina, ban taɓa shaƙar wani almiski ba ko turare wanda ya fi gumin manzon Allah ƙanshi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. An gane ko? Wannan yana nuna maka ɗabi'u, kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi wajahan wa ahsanan nasi khulqan, laysa bid-dawili wala bil qasir. Annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam mafi kyakkyawar ɗabi'ar mutane, sannan mafi kyakkyawar fuskan mutane, ya fi kowa kuma kyakkyawan ɗabi'a, ga fuska mai kyau, ga kuma zuciya mai kyau, ga ɗabi'u masu kyau. Ba iya kyawun fuskan ba ne, a'a, har ɗabi'un masu kyau ne shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dogo ba ne, ba gajere ba ne. Sannan aka rawaito hadisin Aisha radiyallahu anha daga Urwa daga Aisha radiyallahu anha tace ma da raba Rasulullahi biyadihi kadiman qattun, manzo Allah bai taba dukan bawa da hannunsa ba tun da yake, duk laifin da zai masa, in kana habahu ma ilaihi. Sannan kuma aka ce wala mar'atan, haka bai taba dukan mace ba da hannunsa, wala da raba biyadihi shay'an qattun, bai taba dukan komai ba da hannunsa, duka na fushi a ce ya daki wani abu bai taba ba, illa an yujahida fi sabilillah, sai dai in yana jihadi a cikin tafarkin Allah, to na ake riƙe makami kuma. Amma haka kawai saboda laifi da kai masa ya dake ka ko ya kyare ka ko ya maka wani abu, to bai taba yi. Manzo Allah baya, yana da kyakkyawan ɗabi'a da haƙuri. Akwai sahabin da aka zo ana sallah, mun karanta hadisin a baya da muke karanta littafin a Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba a ciki wannan hadisi sai aka ce shi wannan sahabin bai daɗe da musulunta ba, bai san shari'o'in musulunci ba. Da aka zo ana sallah, sai wani daga cikin sahabi ya yi atishawa, sai masa ya rahmukallah, ya gaishe shi kamar yadda ake. Sai sahabbai suka wurga masa harara, suka kowa ya zuba masa ido, ma'ana ya yi magana a cikin sallah. To da ya haka, da ya ga haka, sabon suna kallon sa, sai ya ma'ana ya tafa hannayensa, ya dinga tafa hannayensa, ya dinga tafa hannayensa, ya ƙara ma bayan magana har motsi ya yi wanda yake ya wuce abin nan. To da aka idar da sallah, ya ce ban taɓa ganin wani mai koyar da ilimi wanda ya kai manzo Allah iya koyar da ilimi ba, da tausasawa da iya koyarwa. Bai dake ni ba, bai kyare ni ba, bai gayan bakan magana ba. Sai ya kirawo ni, ya ce ya kai wannan bawan Allah da kake gani, wannan sallah da kake gani ba abin da ya halatta a cikin ta sai tasbihi da kabbara da karatun alkur'ani da ruku'u da sujada. Baya halatta a yi magana ta mutane a cikin sallah. Take nan ya ɗau gyaran nan Allah ya musu.
Saboda kyakkyawar ɗabi'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace bai matsawa ba, bai mai wani abu wanda yake hankalinsa zai tashi. A cikin aka ce bai taɓa dukan bawa ba ko mace ko wani abu da hannunsa, sai dai jihadi. Sannan idan aka ba shi zaɓin abubuwa guda biyu, ga mai sauƙi ga mafi sauƙi, face sai ya zaɓi wanda yake mafi sauƙin, sai dai in zunubi ne sai ya fi kowa nisantarsa, saboda al'umma sai yake hange wanda zai zamto ya sauƙaƙa a gare su, bil mu'minina ra'ufur rahim. Idan ya zamto saƙo ne sai ya fi kowa nisantarsa shi wannan al'amarin. Manzo Allah bai taɓa fushi a karan kansa ba dan an masa wani abu daga cikin kyakkyawan ɗabi'arsa. In aka zo aka keta alfarmarsa, aka yi masa wani abu, baya yin fushi. Akwai wani ɗaya daga cikin mutane ya zo ƙauyawa ya shaƙi manzon Allah a cikin rigarsa, irin mai shatin nan wanda aka shaƙi mutum da ita, irin mai ado a jikin riga ɗin nan, hashiya wacce aka yi mata ado mai kauri. To sai ya shaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya yi alama a wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce sake ni. Bayan ya sake shi sai ya ce to ka yi umarni a bani daga cikin dukiyoyin da yake na zakka da sauransu da waye da waye. Bai kai zo cikin lalima da kwanciyar hankali bai ba, sai manzo Allah ya umarni ya ce ku je ku bashi. Har sahabbai sun taso za su sare kansa, ya ce ku ƙyale shi, saboda kyakkyawan ɗabi'a. Sai da wuyan manzo Allah ya shaci fa, saboda ba kauye kuma ya tambaya ya zo an yana so a bashi zakka da sauransu da waye. Manzo Allah ya ce ku sauri, ku sauri, ku je ku bashi, ku je ku bashi. Manzo Allah bai taɓa fushi a karan kansa ba dan an masa wani abu. Sai dai me, in an keta alfarmar Allah ko addinin Allah, to ya fi kowa fushi a nan, yana kishin abin da yake addinin Allah, sai aga fushinsa ya bayyana. In dai an taɓa Allah baya haƙuri akan wannan abin da yake saban Allah, sai ya zo ya yi bayani ya nuna fushinsa, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai a gabar yau da za mu tashi sai Allah ya ce fasa tubsiru wa yubsirun, zaka gani da sannu zaka gani, haka su ma za su gani, bi ayyukumul maftun, waye daga cikin ku wanda aka fitina, wanda ya zamto fitinan ne. Ya ma'aikin Allah, da sannu zaka san waɗanda suke saba maka, wanda suke ƙaryata ka, su waye fitinannu, su waye batattu daga cikin su waɗannan kai ne ko su. Allah ya ce a wata aya saya alamuna gadan manil kazzabul ashir. Saboda haka a nan sai aka ce fasatubsiru wa yubsir. Wata aya Allah yake cewa wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin. Mu ne ko ku ne kuke akan shiriya ko kuma a cikin bata mabayyani, za mu san wannan. Fasatubsiru wa yubsirun bi ayyukumul maftun. Wata ma wasu malamai sai bi ayyukumul maftun ana nufin almajnun din, waye daga cikin su za a gane waye mahaukaci a cikin ku. Qul ma'ana aula bi shaytan. Wasu malamai suka ce bi ayyukumul maftun, waye ya fi cancanta da shaytan a cikin ku. Al maftun zahir anna allazi qad iftatana ala al haqqi wa dhalla an. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da al maftun a zahiri shine wanda aka fitine shi daga gaskiya, ya bata, ya bace wannan gaskiya din bai bi ta ba. To daga cikin ni da ku za a gane waye maftun din, bi ayyukumul maftun. Saboda haka inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Kuma haƙiƙa Ubangijinka shine mafi sani da wanda ya ɓace wa hanyarsa, da kuma shine mafi sanin wanda ya zamto su ne shiryayyu. Ana nufin Allah maɗaukin sarki shine wanda yake mafi sani akan ɓangarorin nan guda biyu, daga cikin ku da su ɗin waye shiryayye, sannan wane ƙungiya ne a cikin ku batattu wanda suka ɓace wa gaskiya. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Anan sai aka koma Allah ya ci gaba da cewa fala tuti'il mukazzibin, kada ka yi wa makaryata biyayya. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ni'ima a gare ka ya ma'aikin Allah, ya baka shari'a wacce take miƙaƙƙiya da ɗabi'u masu girma, to fala tuti'il mukazzibin, kada ka yi wa makaryata biyayya. Waddu law tudhinu fayudhinun, Sun yi fata da a ce za ka sassauta a cikin addini, su ma da sun sassauta. Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa law tarakkasa lahum fayarkasuna, da a ce za ka sauƙaƙa musu, su ma sai su sauƙaƙa ma a cikin addini. Mujahid yake cewa waddu law tarkana, ma'ana waddu law tarkanu ila alihatihim wa tatruku ma anta alaihi min alhaq. Sun yi kwaɗayin da a ce za ka karkata zuwa ga allolinsu, ma'ana gumakan da suke bautawa, ka bar abin da kake a kansa na gaskiya. To shine waddu law tudhinu fayudhinun din. Sun yi kwaɗayi, sun yi fata da a ce za ka sassauta, ka ɗan dawo, ka ɗan karkata zuwa ga allolinsu da abin da suke bauta, su ma da sun ɗan juyo sun bauta naka. To shine aka ce wala tuɗi kulla hallafin mahin, kada ka yi biyayya ga dukkan wanda ya zamto hallafin, mai yawan rantsuwa, mahinin, wulaƙantacce. Ana nufin wanda ya zamto maƙaryaci, saboda rauninsa da wulaƙantarsa baya jin tsoron yin rantsuwa ta ƙarya, wacce wannan rantsuwa ɗin yakan iya yi da sunayen Allah, ya yi aiki da ita a cikin dukkanin lokacinsa, a inda bai kamata a rantse ba kuma ya rantse, komai nasa rantsuwa ne. A nan sai yake nuna maka yawan rantsuwa ba shi da amfani, ko da akan gaskiya ne, saboda mai wannan yana nuna cewa kamar kana wulaƙanta sunan Allah ne. Abu kaɗan ka ce wallahi tallahi kaza, ba a son yawan rantsuwa, sai in ta kama an buƙata sai ka rantse, ko gaskiya ne ba a so ka zamto mai yawan rantsuwa. Uwa uba a ce a wajen kasuwanci, wanda maza Allah ya faɗa a cikin hadisi yake cewa akwai mutanen da Allah zai fushi da su, zai azabtar da su, ba zai musu magana ba, suna da azaba mai raɗaɗi. Hadisin Abu Zar suka ya ce su waye wannan ya ma'aikin Allah? Ya ce su ne waɗanda daga cikinsu akwai munfiqu sil'atahu bil halifin kadhib, wanda yake sayar da hajarsa ta kasuwanci da rantsuwa ƙarya. Ya ce wallahi wannan kayan kaza ne, ko wallahi kaza na siyo su, na siyan ma kaza wallahi na faɗi, ko kaza kaza. To wannan aka ce Allah zai turmutsa hancinsu a wutar jahannam. Kabu wa kasiru ya rasulullah, inji Abazar, ya ce sun taɓe, sun yi asara waɗannan bayan Allah. Wajen kasuwanci ba a rantsuwa, ko da akan gaskiya ne, bai halatta kai rantsuwa, bai kamata. Ballantana uwa uba mafi sharri ita ce yaminul gamus, ita wannan rantsuwar ƙarya akan kasuwanci. Ka san ƙarya kake ta rantsi dan ya janyo maka kwastoma, kai sauran sai da kaya. To wannan irin rantsuwa ita take turmutsa hancin mai yin ta a wutar jahannam, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. To shi yasa aka ce wala tuɗi kullu hallafin, kada ka yi biyayya ga dukkanin mai yawan rantsuwa, mahinin, wulakantacce, ana nufin da'iful qalb, wanda yake mai raunin zuciya. Hassan yake cewa kullu hallaf mukabir mahin da'if, ana nufin duk wanda ya zamto mai yawan rantsuwa, mai girman kai, wulakantacce, mai rauni, to kakai masa biyayya. Sai aka ce hammazin, Ibn Abbas ce hammaz ana nufin al-igtiyaf kenan, wanda ya zamto mai zinde, wanda zai ringa ma'ana zai ringa cin naman mutum, zai yi wa mutum ba'a kenan, ya zumɗansa. Allah ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akihi maitan fakarihtumu. Kada sashen ku su ringa yin gibar sashi. Shin ɗayan ku zai, ma'ana ayuhibbu ahadukum, ɗaya daga cikin ku yana so an ya'kula lahma akihi, ya ci naman ɗan uwansa ko yana mace, fakarihtumu. Can kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bisa lismul fusuq ba'da al iman. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, la yaskar qaumun min qaumin, kada wasu mutane daga cikin mutane su yi wa wasu mutane ba'a, maza su yi wa ‘yan uwansu maza ba'a, wala nisa'un min nisa'in, haka mata kasu yi wa ‘yan uwansu ba'a, su kira su da sunan banza, shine wala nisa'un mis asa an yakunna khairan minhun.
Ta ana fata, ana kwaɗayin su zamto watakila sun fi su ma alkhairi wanda suke wa ba'a din sun fi su alkhairi wajen Allah. To shine asa an yakuna khairan. Sai aka ce wala tanabazu bil alqab, kada ku dinga jifan junanku da laƙaban banza, laƙabi wanda yake na banza. Bisa lismul fusuqu ba'da al iman, turda sunan fasikanci bayan imani. Shine a kira mutum da sunan wani kafiri, a ce masa fir'auna misali, laƙabinsa fir'auna ko Goodluck, ko wanda ake ce masa Goodluck, ko ana masa laƙabi da wannan. To kaga bisa lismul fusuq ba'da iman. Amma an laƙabi ne mai kyau ba laifi, kama a ce Albani misali, ko Ibn Taymiya, ko Bin Baz. Na a kai bai halatta ba. Kaji wani Allah ya ce ka ku yi, ko da ya so ai ya saba Allah, wai mutum yana so a kira shi da Fir'auna ko Goodluck, kar ka kira shi da shi, ki je canya ka kira shi da wannan. Eh, za a tashi shi a kabari a ce Fir'auna tashi a cikin kabarinsa, sunan da ake kiranka da shi, da shi za a tashe ka, a ce Goodluck tashi daga cikin kabarinka, Beckham ko tashi. Haka to shine abin da ake nufi hammazin ko me zinde, masha'in binamim, me yawo da annamimanci. Ma huwa namima? Hunaka farqun bainan namima wal ghiba, ko akwai bambanci tsakanin giba da annamimanci. In aka ce giba, backbiting, ko wanda cin naman mutum idan baya nan kenan, kai zancensa, ka aibata shi, ka yi waye nasa, shine giba. Annamimatu shine mai naqalul hadis bainan nas li ifsadi bain, shine ɗaukar zancen mutane daga wannan zuwa wannan dan niyyar ka raba tsakanin ka lalata alaƙar su, shine annamimanci. Ta fi illa. Za ka je ka ce wane ya ce kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ka shirya ƙarya, ka je wajen wancan shi ma ka shirya ƙarya, daga nan sun haɗu sai husuma, sai faɗa, sai gaba, ka raba tsakaninsu. To shine masha'in binamim, mai yawo da annamimanci tsakanin mutane. Kwaɗayinsa shine me ya ɗauki zancen wannan ya kai wajen wannan domin me ya lalata abin da yake tsakaninsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a cikin hadisin Abi Huraira, Ibn Abbas kai, yace manzon Allah ya wuce ta wajen wasu kaburbura guda biyu, sai ya ce haƙiƙa waɗannan kaburbura guda biyu fa ana musu azaba fa. Shi an nuna mai, sai ya ce ba abin da yasa ake musu azaba wani babban al'amari ba ne, ba babban al'amari yasa ake musu azaba ba a tunanin mutane, ba babban al'amari yasa ake musu azaba ba wanda ba za su iya barinsa ba. To sai aka ce ɗaya daga cikin su baya suturta daga fitsari, baya tsarkaka daga fitsari. In ya je fitsari yana burburawa, baya bari ya gama ɗigewa ya tsarki mai kyau, da ya tashi sai raguwa ya zubo, ba alula ba sallah. La yastatiru min al-bawl, wata ruwa la yastanzihu ake nufi, baya tsarkakewa, baya tsarkaka daga fitsari, baya tsarki mai kyau, shi yasa ake masa azabar kabari. Yana daga cikin abin da yake janyo azabar kabari rashin tsarki mai kyau, yana jawo azabar kabari. Na biyu sai ya ce wa ammal akar fa kana yamshi bin namima, ɗayan kuma da ake azaba a kabari yana yawo da annamimanci, munafunci, shine hammazin din masha'in binamim, mai yawo da munafunci, ya je ya haɗa wane da wane, wane da wane. Shi manzo Allah a cikin wayar aka ce sai tsinki itacen dabino jaridatan raqaba, to sai fashaka hanis fain, sai ya tsaga shi gida biyu, sai ya dasa fagaraza kullu wahidatin ala kulli kabarin, ko kuma sai ya dasa kowanne ɗaya daga ciki a kowanne kabari. Tsagin nan ya dasa a wannan kabarin, ɗaya tsagin ma ya dasa a wannan kabarin. Ya ce la'allahu ma yukaffifani ma lam yabasa. Sai ya ce ana fata wannan abin da na dasa ya sauƙaƙa musu azaba matuƙar ba su bushe ba. In dai abin da yana ɗanyensa yanda yake ɗanye, to azaba ake musu sassauta, ake sassauta musu azaba. Maza Allah shi an nuna masa. To kuskuren da wasu ke a yanzu, aka zo da mamaci da ce ai manzo Allah ya ɗauki wancan itacen ya dasa, ni ma bari in tsinko ɗanyen itace in dasawa mamaci na. Ka muna na masa ko ladabi, ka muna na masa zato, kana nufin ana masa azaba kenan ka dasa masa ɗanyen itace? Haka ne ma shi manzo Allah nuna masa akai, mamacin ka ai kana kyautata mai zato, baya buƙatar ma a dasa masa itace ɗanye. To wannan kususiya ce ta annabi, bai halatta wani yayi ba. Ka ce dan wani ya mutu kai ma naka bar a sassauta, kai annabi ne?
Da za a sassauta masa azaba? Shi annabi an masa wahayi. Eh, alama daban, a sa dutse ko itace dan alama, wannan ba laifi bane. Rubutu ne ba a so da gini da sauransu ko? Wannan duk baya daga cikin abin da aka yarje wajen kaburbura. Kawata su da yi musu gini da tayil da waye, wannan an yi hani a musulunci, bai halatta ba.
Wanda ake rubutu yanzu ba.
Na? Eh, wace ka gina? Ai ba a so ka shigur ma kamu ɗaya, ba a so kabari ya wuce kamu ɗaya. Balantana ka kawo wani siminti ka sa ko ka gina. Bai halatta ba a yi gini akan kabari. A wacce dan ka gane kabarin manzo Allah, lokacin da Ibn Maz'un ko abokinsa na shayarwa ya rasu, sai ya ɗauki, bayan an yayyafa ruwa, sai ya sa dutse ya ce dan in gane kabarin ɗan uwana na shayarwa, sai ya wannan alama. Ba a samu cewa ya yi rubutu ba ko ya yi gini ko ya yi waye, iya wannan dutsen ya ɗora ya aji. An gane? To shine hamazin masha'in binamim. Ya zo a cikin hadisi, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Huzaifa yace naji manzo Allah yana cewa la yadkhulul jannata qattatun, wanda yake mai annamimanci ba zai shiga aljanna ba. Shi yake daidai yake da nan mamu ko ba zai shiga aljanna ba. A cikin wata ruwaya aka ce wani mutum ya wuce ta wajen Huzaifa bin Yaman, sai aka nuna masa aka ce wannan mutumin da kake gani ya Huzaifa yana ɗaukar zancen mutane ya kai su wajen shugabanni, munafikin jam'iyya ne ko munafiki ne. In aka yi zance shi burinsa ya samu zance ya kai wa shugaba, kamar da ake samu a yanzu shugabannin sun fi son irin wannan ma, wanda kullum zai kama zancen wani abokin adawarsa ko waye ko wani ya yi faɗi kaza akan karen kai daɗi, sun fi shiga a wajen shugabanni. To sai ya gaya masa ya ce to don haka na ji manzon Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba wanda ya zamto mai annamimanci, mai ɗauko zancen wane ya kai zuwa wajen wane, musamman mummunan zance ake magana, amma in yabo ne madalla. Dan ka je wajen wane ka ce ai wane nan mutumin kirki, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, kaga wannan ai ba komai, yabo ne. Amma dan ka aibata shi ka ce ai wane ya yi kaza, ya ce ya faɗi kaza a kanka, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To shine Huzaifa sai yake cewa ga abin da na ji manzo Allah ya faɗa, mai annamimanci ba zai shiga aljanna ba. Hadisin Asma bint Yazid bin Sakan ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shin yanzu ba zan ba ku labarin zababbun cikin ku ba? Suka ce ƙwarai ku ya ma'aikin Allah, ga ya mana su waye zababbu a cikin mu, mafi alkhairi kenan. Sai ya ce su ne waɗanda in aka gansu ake tuna Allah. Allazina izaru'u zakarullaha azza wajal, su ne waɗanda in aka gansu ake tuna Allah. Me ake nufi da hadisi? Malamai suka ce saboda tsoron Allahnsu su ana ganin fuskar su sai a shiga taitai. Allah ya sa musu takawa a zuciyarsu, ana ganin su ma ake tuna Allah saboda takawar da take zuciyarsu, ba ma sai sun ce komai ba, saboda kamala da hasken fuska da addini da waye, ana ganin su ake ganin ake tuna Allah madaukin sarki. Sannan sai ya ce ba zan ba ku labarin mafi sharri a cikin ku ba, su ne masha'una bin namima al-mufsiduna bainal ahibbatil baghun lil barra'il al'anat. Manzo Allah sai yake cewa su ne waɗanda suke mai yawo da annamimanci tsakanin mutane dan su lalata tsakanin masoya guda biyu ko tsakanin masoya. Su ne mafi sharrin mutane a cikin mutane, wanda zai zamto ɗabi'arsa munafunci, haɗa wane da wane da wane da wane. To shine mafi sharrin mutane. Manna'in lil khairi, mai hana alkhairi, mu'tadin, azzalimi, asim, sannan mai sako. Ana nufin yamna'u ma alaihi wa ma ladaihi min alkhair, yana hana abin da yake nasa da abin da yake wanda ya kamata yayi na alkhairi baya yi. Sannan mu'tadin ana nufin tanawala ma ahallallahu lahu yatajawazu fiha al-hadd al-mashru', ana nufin yana aikata abinda Allah ya haramta, abinda Allah ya halatta masa a cikinsa sai ya ƙetare iyaka ta addini, shine mu'tadin. Kamar dukiya Allah zai ba shi sai rinka almubazzaranci da ita, da saban Allah da ita, ya sha giya, ya zina, ya waye. Mu'tadin kenan, abinda halal ne nasa aka bashi, to amma da shi yake bi ya ƙetare iyaka Allah, shine mu'tadin.
Mai ƙetare iyakar addini. Sannan sai aka ce asim. Ma huwa asim? Asim shine wanda yake aikata muharramat, wanda yake aikata abubuwan da aka haramta masa. To sai Allah ya ce utullin, sannan kuma mai girman kai ne, mai jiji da kai. Wala tusair khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur wa qasid fi mashika wa ghudud min sautik inna ankara al-aswati la sautil hamir. To ana sai aka ce wa tullin, mai girman kai ne. Ba da zalika, bayan haka kuma zanim, zanim ne. Wasu malamai sai autullin ana nufin galizi, mai kaushin hali, yana ɗaukar wani shine utullin, mai kaushin ɗabi'a, ba shi da sauƙi, bai da rangwame, bai da tausayi, bai da sassautawa, utullin kenan. Manzo Allah yake cewa a cikin wani hadisi wanda Ibn Wahab ya ce, manzo Allah ya ce ala unabbi'ukum bi ahlil janna, shin ba zan ba ku labarin yan aljanna ba? Sai ya ce shine duk wani mai rauni wanda ake raunata shi, mai rauni abin raunatawa, da zai yi rantsuwa ga Allah da sai Allah ya kuɓutar da shi, ya ce wallahi sai an yi ruwan sama, wallahi sai an yi kaza. Saboda me? Matsayinsa a wajen Allah maɗaukakin sarki, sai Allah ya sa an yi wannan abu, ko da ba lokacin damuna ba ne, ce wallahi yau sai an yi ruwan sama, to sai an yi ruwan sama ne, sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa. Wanda ake ganin sa ba kowan kowa ba a cikin mutane, amma matsayinsa kuma ya wuce, ya kai tsololuwa a wajen Allah, to su ne yan aljanna. Wanzu Allah yake cewa shin ba zan ba ku labarin yan wuta ba? Sai ya ce shine kullu utulin jawazin mustakbir, shine duk wani mutumin da ya zamto mai kaushin hali, mai kausasawa, mai girman kai. To irin waɗannan su ne yan wuta, wal iyaz billah, Allah ka sani. Wata ruwayar a cikin wani hadisi na Zaid bin Aslama ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce tabaka sama'u min abdin asahha Allahu ko asahha Allahu jismahu. Sama tana yin kuka, tana yin kuka daga bawan da Allah ya bashi jiki mai kyau, ya sanya jikinsa ya zama to lafiyayyen jiki. To amma duk da haka yana zaluntar mutane. Allah ya bashi lafiya da lafiyayyen jiki, to amma sai yake amfani da wannan lafiyar da Allah ya bashi yake zaluntar mutane. To wannan shine al-utullil zanim a cikin hadisin ake to wannan shine utullil, mai kausasa ɗabi'a, sannan kuma zanimun, wanda baya san alkhairi. Utullin ba'da zalika zanim, aka ce wasu malamai suka ce wani mutum ne daga cikin Qurayshawa, lahu zamza, nana zamna, zanmat, yana da zamna, wata alama ce irin alama akuya. Ina irin awakin nan da suke za a ga wani abu ya fito musu guda biyu, me ake kiransa da Hausa? A ƙasan abun nan ɗinsu, wuyansu. Eh, laya ko? To irin akuya mai laya, to shine zanim. Wani mutum ne a cikin Qurayshawa da yake da irin wannan a wuyansa, to shine aka ce utullin ba da zalika, sannan zanim, mai wannan alama ce, irin layan nan da take a wuya irin ta akuya yake da ita. Zanim, wasu malamai suka ce adda'i alfahishin la'im, shine dan zina mai alfasha wanda yake la'imin abin zargi, to shine zanim. Ma'ana zanim din yana ɗaukar wannan. A zanim rajulun kanat bihi zanma, kamar yadda aka faɗa. Wasu malamai wannan da suka ce mai alamar nan sunansa shine Akhnas bin Sharik as-Saqafi, ko Halifu Bani Zuhra kenan. To wannan shine wannan bawan Allah zanim, utullin ba da zalika zanim, utullin ba da zalika zanim. Ya zo a cikin ma'anar da malamai suka faɗa, suka ce ana iya gane mumini da kafiri a ranar alkiyama misul shati a zunama, ta yadda yake kwatankwacin wannan akuyar mai wannan laya ɗin, haka ake gane mumini. Wasu kuma da suka ce azzanim shine mutumin da aka san shi da aikata shari a cikin mutanensa, yayi suna, alamarsa kawai shari, ana ganin sa wannan kawai an san ba mutumin kirki ba ne, yana ɗaukar zanim shi ma.
Wanda da an cewa na kawai ka san mutumin banza ne, shine utullin ba da zalika zanim. Zanim, wasu malamai su ce alamatul kufur kenan, alama ta kafirci. Domin musulunci, musulmi yana iya hasken fuska, ko za a ga musulmi akwai annuri na musulunci a fuskar, amma kafiri ko baki ko fari ne, sai dai kaga dukkan fuskar ba annuri ta imani, kana ganin su za ga wannan kafiri ne. Haka mai sako ana gane shi a fuska shi ma, wanda shi sako ya ratsa shi, wanda ya shiga jikinsa, kana ganin fuskar za ka san wannan ba tsoron Allah a fuskar wani, ana gane. Balantana kuma kafiri mai sako, mai takawa, mai tsoron Allah, shi ma ana kallon fuskar sa za a ga annuri da haske na musulunci da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka zance irin wannan dai yana da yawa. Wasu malamai suka ce zanim yana iya ɗaukar wanda ya zamto ɗan zina, waladun zina kenan, shi ma yana iya ɗaukar wannan, ba wai dan ya zamto ɗan zinan ba ya zamto aibi, a'a, akan iya samun ɗan zina ya fi iyayensa alkhairi da ma wanda yake ɗa mai yanci, wanda yake mai iyaye, in ya bi Allah ya bi annabi sai ya fi wancan daraja a wajen Allah ko sarki. Amma ɗan zinan da ya zamto ya gaji iyayensa akan ashararanci da wannan sharrin, to shi ake nufi zanim. Sai aka ce an kana zamalin wabani, saboda wai ya kasance ma'abocin dukiya, kuɗi kenan, wabanina da 'ya'ya. Idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Idan aka karanta ayoyinmu a gare shi sai ya ce wannan tatsuniyoyin mutanen farko ne. Ana nufin abin da Allah ya yi ni'ima a gare shi na dukiya da 'ya'ya, dalilin wannan sai ya kafircewa Allah, ya kauda kai daga saƙon Allah da abin da Allah yake kiransa zuwa gare shi, kuma ya riya cewa wannan ɗin ƙarya ne, abin da yake saƙon Allah ɗin ya riya cewa ai ƙarya ne ma, ai tatsuniya ce ta mutanen farko ma, don haka ba zai bi ta ba, ba zai bi saƙon Allah da ayoyin Allah ba. Allah ya ce a wata aya, zarni wal mukazzimana wa zar mana zarni wa man khalaqat wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana li ayatina anida sa'urhiquhu sa'uda innahu fakkara wa qaddar faqutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nazar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar faqala in hadha illa sihirin yu'sar in hadha illa qawlul bashar. Sai aka ce bi sa'uslihi saka. Wannan duk shine sifofin sa, mun riga mai tafsirin wannan a baya. Abu a mahallin sha zarni wa man khalaqat wahida. Allah ya ce ka ƙyale ni da wanda na halicce shi kadai, kowa shi kadai aka halicce shi, ya za ka gagara Allah? Allah ya ce rabu da ni da wanda na halicce shi kadai, wa ja'altu lahu malan mamduda, na sanya masa dukiya wacce aka ma'ana aka yalwata a gare shi, aka ba shi dukiya mai yawa, wa banina shuhudan, da 'ya'ya wanda suke halarce da shi, 'ya'ya 20, 'ya'ya 30, yana ta alfahari da su. Wa mahatu lahu tamhida, sannan aka shimfiɗa a gare shi shimfiɗawa na rayuwa, komai enough ko an ba shi. Summa yadma'u an azid, sannan kuma yana fata yana ƙoƙarin wai a ƙara masa. Duk da haka baya da Allah ya masa hakan, aka ce kalla a'a ha ba haka ba ne, innahu kana li ayatina anidan, ya kasance game da ayoyinmu yana ƙetare iyaka, sa'ulhiquhu sa'uda, aka ce da sannu za a tilasta masa ya hau tudu na wutar jahannama, a ce je hau ya faɗo, ya je ya faɗo. Innahu fakkara wa qaddar, zuwa ƙarshe aka ce sa'uslihi saka. To bayan an ce a nan da aka ce za ta tula alai ayatuna qala asatirul awwalin, sai aka ce sanasimuhu alal qurtum. Allah ya ce da sannu za mu yi masa alama akan hancinsa. Wannan ana nufin kamar yadda Ibn Jarir yake cewa da sannu za mu bayyana a gare shi bayani wanda yake a fili har mutane su gane shi waye wannan ɗin mutullin ba da zalika zane ba abin da zai ɓuya gare shi ko ba abin da zai ɓuya ga mutane daga alamominsa, ana ganinsa za a gane shi. Shine san utullin ba da zalika zane sanasimuhu alal khurqum. Wasu malamai sai sanasimuhu wannan alama ce ta kafirci wanda Allah maɗaukin sarki zai sanya ta a fuskokin kafirai a ranar alkiyama, saɓanin fuskokin mai musulmai, domin Allah ya ce wujuhun yawma izin nazira Ila rabbiha nazira wa wujuhun yawma idhin basira tazunnu an yuf'ala biha faqira. Can kuma yawma tabyadu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma allazina swaddat wujuhum akfartum ba'da imanikum fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Wasu malamai suka ce sanasimuhu, da sannan za mu sanya wannan alama alal qurdum akan hancin su, shine wani baki da za a sanya a fuskar kafirai a ranar kiyama. Ala ayi hal yana iya ɗaukar wannan da kuma me malamai da suka faɗa ɗaya daga cikin kafirai wanda za a sanya alama da za ta zo za a yanke hancinsa, kamar yadda aka samu a lokacin Badar, aka yanke hancin ɗaya daga cikin wannan kafiran yawmu Badar kenan, lokacin da aka kashe shi. To sai aka ce da sannu za mu sanya wannan bawan wata alama da za ku gane shi, shine a ranar yaƙin Badar da aka zo sai da aka sare hancinsa, karan hancinsa. To wannan shine alamar da ake nufi sanasimuhu alal qurtu. Sai Allah ya ci gaba da cewa
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
قالوا
قالوا قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
سبحانه.
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Na'am. Allah ya ci gaba da cewa wannan kissa ce, shi yasa aka karanta ji za mu yi tarjama ko da lokaci ya cin mana ban karasa bayani ba, za mu tsaya. Allah ya ce inna balawnahum, hakika mun jarabce su, kama balauna ashabal janna, kaman yanda muka jarabci ma'abota gona, sune ita ce aljanna, albustan. To shi aka ce hakika mun jarabce su kamar yadda muka jarabci wannan ma'abota gona. Za mu ji tarihin su. Iz aqsamu, yayin da suka rantse, la yaslimunnaha, cewa za su girbe ta, musbihin, a halin suna mana da suka kasance asuba, mana za su yi asubanci. Suka rantse suka ce wallahi wannan gonar tamu za mu je da asuba mu girbe ta. Tarihi shine kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, waɗannan mutane wasu mutane ne da suke da mahaifi mai karamci. In dai ya noma gona, Allah ya bashi dukiya da yake noma gona. Idan ya noma, Sai ya ware abin da zai ishe su na shekara, rago kuma duk sai ya rabar da shi ga talakawa. To sai ana nan ana nan yayi wa ƴaƴansa wasiya, in na mutu ku ci gaba da yin wannan. Su kuma bayan ya suka ce baban mu kai yayi wawanci fa lokacin da yake rayuwa, ya za a yi riga ibar dukiya yana rabar da ita, tunda ya mutu yanzu wallahi za mu je mu girbe wannan gonar da asusu ba kowa yana bacci ma mu shigar da ita gidajen ba ma kowa ya sani ba, ba wanda za mu ba. To shine aka ce inna balauna, hakika mun jarabce su kama balauna ashabal janna, kamar yadda muka jarabci ma'abota wannan gona, iz aqsamu, yayin da suka rantse, la yasrimunnaha, cewa za su girbe ta wannan gonar tasu, musbihin, suna da asmana, suna halin kasancewarsu da asuba, wala yastasnun, ba su yi togaciya ba, ba su toge ba, su ce insha Allah, ta suka wallahi ko kawai wala yastasnun, sai Allah ya jefo jaraba. Fa tafa alaiha, sai ya kewaya a gare ta da'ifun mai kewayawa, ita ce wuta, min rabbika, daga Ubangijinka, wa hum na'imuna, suna bacci, sai ta ƙone ta. Wannan gonar da suka ci wallahi da asuba, bayan sun je sun kwanta suna jiran asuba ta yi zai su girba gona, to mai kewayewa ta kewaya gare ta ita ce wuta mai kewa daga wajen Ubangijinka, ta kewaye wannan gonar sai ta je ta ƙone ta suna bacci. Fa asbahat qasarim, sai ta wayi gari wannan gonar tasu kaman dare ne baƙiƙir, irin bakin nan mai ma'ana daren nan wanda yake diɗin, zaka ta koma baƙiƙirin, wutar ta sauka ta ƙone ta. Fatanadau musbihin, sai suka yi kira, ma'ana kun waye gari fa asuba ta yi, suka yi kira bayan sun tashi, suka yi kira ga ƴan uwan suka ce kun kai asuba fa, ai sauri ai sauri asuba ta yi. A ne gudu ala harisikum, ku yi gaggawa zuwa ga gonarku, in kuntum sarimina, in dai kun kasance wanda kuke so za ku girbe ne. To don haka in dai wannan manufar taku tana nan cewa da asuba za ku to, suka ce fata na don musbi, suka ringa kiran ƴan uwansu da asuba, a ne gudu ku yi gaggawa ku yi sammako ala harsikum, zuwa ga gonarku, in kuntum sadimin, in kun kasance kuna so za ku girbe ta. Fandalaku, sai suka tafi, wa hum yatakhafatuna, suna mai shawara a ɓoye, yatakhafatuna kenan shine mutum ku zo kuna sirri da su a sirrance, a hankali a hankali kuna magana kaza kaza kasa kasa. Fandalaku wa hum yatakhafatuna kenan, suka tafi suna yin magana a sirrance, ba ma sa daga murya kan mutane su tashi kar su ji su. Allah ya dukulanna hal yawma alaikum miskin, cewa kada wani miskini ya shiga cikinta a yau a gare ku wannan gona, kar ku saki wani miskini ya shigo. Shine Allah ya dukulanna hal yau, kan wani miskini ya shige ta ita wannan gona a yau, alaikum a gare ku, miskini wani miskini. Gargadin da suka yi musu kenan, suka ce to kar ku bari a yau ɗin nan wannan gonar wani miskini ya shigo cikinta, ku yi sauri ku girbe, a yi sauri a kwashi a kai gida. Wagadau ala hardin qadirina, suka yi sammako ala hardin akan wata niyya tasu ta rowa, shine hardin din. Suka yi sammako da niyyar da suka yi a zuciyarsu ta rowa, za su yi rowa. Qadirina suna matuƙar me niyyar, mana suna matuƙar su samu wannan iko akan girbe wannan gona. Falamma ra'auha, yayin da suka ganta bayan sun je gonar kenan, qalu, sai suka ce inna labalun, hakika mun bata, ai ba gonar mu bace wannan hanya ko, ai ba gonar mu bace, mun bata hanya, inna ladalun ko. Lokacin da suka gona sun ga gonar su ta ƙone kurmus, suka ce kai hanya ba batan hanya muke ba, ai wannan ba gonar mu bace, bal nahanu mahrumun. Can kuma sai suka yi tunani, suka bincika, suka bincika, suka yi ta, suka gane komai, suka ce kai ita ce, sai dai mai nanu mahrum, an haramta mana amfaninta, an haramta mana amfaninta, shi yasa muka same ta a ƙone a babbake. Qala awsatuhum, Sai mai hankalin cikinsu ya ce, alam aqul lakum laula tusabbihu, shin ban gaya muku dama ku yi tasbihi ba tun a farko? Ai sai da na gaya muku da kuka ce, da suka ce sun yi rantsuwa, iza aka samu la yasruna musu, ya ce ku ce insha Allah fa ku yi tasbihi. Suka ce a kai, rabu da suka ƙyale shi, suka ce ba za mu faɗa ba. To sai ya tuna musu wannan abin da ya gaya musu, qala awsatuhum, wanda yake tsakatsakin su, ma'ana wanda yake mai hankali a cikin su. Alam aqul lakum, dama ban gaya muku ba, laula tusabbihun, da a ce kun yi tasbihi, ai da hakan bai same ku. Qalu, sai suka ce subhana rabbina, sarki ya tabbata ga Ubangijinmu, inna kunna zalimin, hakika mun kasance a zalimai. Sun gane kuskuren su, ko nadama da ba za ta yi amfani ba kenan, ai gona ta ƙone, to ina kuma wani amfanin nadama da ce? Sai daga baya ɗan adam in ya kuskure sai ya ce ai gaskiya ne kuskure. Ko lokacin da idan sai rufe, ana cewa ya zo ya gyara halayensa, sai ya ki gyara, ya ga kamar makiyinsa ne kai kana masa gyara. Akwai bawan Allah, Allah ya ji kansa, wani bawan Allah da ya mutu lokacin da yake da wata mata ta gari, to ya so zai ƙara aure, to sai ya je gidan wata yarinya da zai ƙara auren. To yara ne guda biyu a gidan, shi yake son ɗaya daga cikin yarinya, sai baban ya ce ka auri waccan, ina ga tashi maka da kai, saboda wannan ba ta da kirki, uwarta ma ba ta da kirki. Shi kuma idan sai ya rufe soyayya ko a lokacin sai yake ganin wai kamar an ajiye masa salleliyar tinkiya ce da karya. Haka yake gani a lokacin da uban yake cewa ka zaɓi waccan, wanda yana ganin salleliyar tinkiya, waccan kuma kamar karya yake ganin ta. To saboda haka bai ji magana ba, ya je auri waccan ɗin, ta zo tana gasa shi, ya ta dinga yi masa sharri da abubuwa marasa kyau. To shine a nan ƙala a wasu ɗin ko mahalli shai mai hankalin cikin su yake cewa alam aqul lakum laula tusabbihun, shin ban gaya muku dama ku yi tasbihi ba? Qalu subhana rabbina, nadama kin suka ce tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, inna kunna zalimin, hakika mun kasance azzalimai. Fa aqbala ba'dhum ala ba'd, sai sashen su suka fuskanci sashi, ya talawamuna, suna zargin junansu, suna cewa ai ku kuka sa, kai ne ka ba mu shawara, na ce ka aje amma ka ce aje. Ko ba ka bala ba ala ba, dama an abu ya faru sai a ce ai wane ne ya ja mu, sai da na kawo shawara ka ai amma kaza kaza, ko haka dan adam yake. Fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamuna, sai sashen suka fuskanci sashi suna zargin junansu. Qalu ya wailana, suka ce ya kai can mu, inna kunna taghin, hakika mun kasance wanda muka ƙetare iyaka, shi yasa wannan abun ya same mu. Asa rabbuna, muna fata Ubangijinmu, muna sa rai, shine asa, muna sa ran Ubangijinmu an yudkilana, amana an yubaddilana khairan. Wata ruwaya ana ta an yubaddilana bitashdid, zaka iya faɗa ko an yubdilana, bi ya halatta. To shi yasa kaji na karanta an yubaddilana din. Asa rabbuna, muna fata, muna sa rai Ubangijinmu an yubdilana khairan minha, da ya canja mana da mafi alkhairi da ita wannan gonar da ta ƙone. Duk sai yanzu ke wannan nadama. Inna ila rabbina ragibun, hakika mu mun kasance ga Ubangijinmu muna kwaɗayin haka, hakan zai faru insha Allah, muna kwaɗayi. Sai aka ce kazalikal azab, kamar yanda wannan azaba ta kasance, ma'ana haka azaba ta kasance a gare su, yanda Allah ya jarabce su da wannan ƙonewar gona. Wala azabul akhirati akbar, ko da aka ce kazalikal azab, kamar yanda wannan azaba ta kasance ta same su, to amma wala azabul akhirati akbar, azabar lahira ita tafi girma fiye da wannan abin da ya same su. Law kanu ya'lamun, amma da sun kasance sun sani, sun san haka. An gane kissar? Wannan shine abin da aka bayar na kissar waɗannan bayan Allah. A nan Allah maɗaukin sarki ya buga misali ga kafiran Qurayshawa cikin abin da Allah ya ba su na shiriya da rahama mai girma da ni'ima wacce take Allah ya turo musu, shine manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya buga musu misali da wannan gona din. Lokacin da ya zo sai suka fuskanci manzo Allah da ƙaryatawa da raddi a gare shi da yaƙarsa. Saboda haka sai Allah ya ce inna balawnahu, hakika mun jarabce su. Ma'ana ana nufin an yi musu jarabawa kama balauna ashabal janna, kamar yadda aka jarabci ma'abota wannan gona. Su ne waɗancan mutane da suke da gona da muka karanta tarihinsu. Iz aqsamu la yaslimunnaha musbihin, yayin da suka yi rantsuwa cewa wallahi sai mun girbe ta da asusuba, lokacin da muke za mu ba asuba mu girbe ta. Sun su cewa za su je su giggirbe amfaninta da asusuba kafin gari ya waye, don kada ma wani talaka ko mai tambaya ya gansu ya tambaye su ko ya roƙe su, balantana su bashi. Sai Allah ya ce wala yastasnun, amma kuma ba su togaciya ba a cikin wannan rantsuwar tasu. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an yasha Allah. Kada ka ce zan aikata abu gobe face me ka ce insha Allah. Wani sai ga yana fada daga dara, mu za mu kaza kaza kaza, ko zan yi kaza zan yi kaza, ka sani za ka kai an jima ko ba za ka kai ba. Ibn Umar yake cewa idza asbahta fala tantazir al-masa wa idza amsayta fala tantazir as-sabah. Idan ka kai safiya kada kai tunanin za ka jira zuwa yammaci. Idan ka kai yammaci kada kai tunanin za ka jira zuwan safiya, ba lallai a waye gari da kai ba, ajalinka zai iya zuwa kwatsam mutuwa ta ɗauke ka. Irin yadda ake mutuwa fuja ɗin nan, a waye gari a ce wani yana cikin tafiya yanke jiki ya faɗi kawai, ko daga bacci shikenan ba a tashi da shi ba. Bacci kawai na da ake a sallama a yi waye wani an kwanta bacci shikenan. Akwai ban Allah da aka zo da asuba aka je ana ta kwankwasa masa za a tashi a yi sallah asuba, akai akai bai buɗe ba, sai da aka buge ƙofa aka shiga aka ya mutu, tasa ta kare. To ba a alfahari a ce za mu yi kaza ko ni zan yi kaza, sai dai ka ce insha Allah, ko da Hausa in Allah ya yarda, ko domin Allah bai yarda ba za ka iya ba, ma ta sha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Duk abin da ka so ka yi shi in Allah bai yarda ba za ka iya ba, ko da kana da damar yin, sai Allah ya yarda ka yi sannan za ka yi. Kamar sadaka ce da taimako. A shaitanu ya idukum al-fakra wa ya'murukum bil fahsha. A cikin wannan ayoyin zaka fahimci wannan. Shaitan ne yake riya musu cewa za ku talauce in kun ba da wannan gonar, amfanin gonar da kuke ciyarwa kar ku bayar, dukiyar ku za ta ragu, dan haka ku riƙe ita dukiya. Allah yana sa wadatar zuci ga wasu, suna da ita suna iya bayarwa, wasu suna da ita ba sa iya bayarwa, saboda me? Suna ganin a dukiyarsu za ta iya karewa. Horewa ce ta Allah, kana da shi ɗin ka yin ma ka dinga yi ɗin, kana da abun yin kuma kana yi ɗin. Wani ko da kuɗi za su bi shi, ko yana da cikin gidansa da cikin waye, duk kuɗi ne ko kuɗi yake ɗinka yana sawa, ba zai kyautar su ba, saboda zuciyar ba kyau, zuciyar mai ba kana'a, sannan ba ɗabi'ar mai iya ciyarwa. Shine wannan ɗabi'a ta ciyarwa da taimako, wasu Allah ya ɗabi'antar da su da wannan, in ba su yi sadaka ba sa jin daɗi, in ba su yi taimako ba sa jin daɗi. Mafi baƙin cikin su abu a tambaye su abu ba su da shi. Masu karamci kenan, magabata na ƙwarai haka suke. Manzo Allah yana daga cikin ɗabi'arsa, ba a taɓa tambayar sa abu ya ce ba zai ba ko ba shi da shi. In yana da shi zai baka take nan, in bai da shi zai ce sayyidina Abubakar ko Umar a samu bashi, ya karɓa ya ba wannan mai buƙata. Ko kuma mai ce sayyidina Abubakar a samu masa a bashi, ba zai ce a'a ba, ba zai ce babu ba. Ba ka ɗabi'ar manzo Allah take sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa baya rasa wanda yake bayarwa, baya rasa shi, abu baya zama a wajensa. Shi manzo Allah daga cikin ɗabi'arsa. To a nan an nuna maka san dukiya da kuma rowa ba abu ne mai kyau ba. Wannan yakan sa mutum ya nadamar da ba za ta amfane shi ba a ƙarshe. Allah ya ara maka damammaki lokacin da kake da damar da za ka yi aikin alkhairi, ka gina lahirarka, ka gina al'umma da wanda kake tare da su, ka taimake su.
Allah ya ɗaga ma, wa mahattu lahu tamhida. Allah ya baka, amma baka taimaki kanka ba, baka taimaki iyalanka ba, baka taimaki al'ummarka ba, baka yi aikin alkhairin da zaka girbe shi a ranar alkiyama. To a lokacin da zaka yi da dama, za a waye gari a ce wane da shi ne kaza, wane da yana da kaza, wane goma kaza ne, yanzu ba shi da shi, saboda bai yi amfani da wannan damar da Allah ya bashi ba. A sihhatu wal farag kenan. Abinda mutane suke rafkana ba su aiki da su sai sun wuce, zo su nadama da cizon yatsa. Wa yau mai addu zalimu ala yadayhi yaqul ya laitani ittakhadhtu ma'a rasul sabila ya waylata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani wa kana shaytanu lil insani khazula. Saboda haka lokacin da mutum zai dinga cizon yatsa tun lokacin da yake yana duniyan ma da ya ga za a zara ransa. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Lokacin da mutum Allah ya ce ku ciyar, ku yi taimako, ku yi agaji ga al'umma, min qabli an ya'ti ahadakum al maut, tun kan mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin ku, fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, sai ce ya Ubangiji na, ina ma ka jinkirta mun dan lokaci kaɗan, ko awa ɗaya a bani, ko minti 30, ko minti 10, ko minti 5, ajalin qarib, fa asaddaka, in yi sadaka, wa kun minas salihin, kasance daga cikin salihan bayi. Wasu malamai suka ce sadaka tana iya ɗaukar zakka, wanda ba sa zakka in suka zo mutuwa suna cikin bala'i, za su ce Allah a ɗan jinkirta mana mu fitar da zakkar da ban fitar ba ta dukiyar mu. Wasu ma zai iya ɗaukar zakka ta wajibi da kuma ne taimako da sadaka wanda suka yi suna da dama ba su yi ba, Allah ya ba su dama maki ce ina ma Allah ka ɗan ba mu ko da minti 10 ne mu yi sadaka mu zamto cikin salihai. Sai Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya taɓa jinkirtawa rai in ajalinta ya zo, kana zuwa za a wufce ka, za a ɗauke ka, ba ruwan Allah. Allah ya baka damammaki da shekaru 70, shekara 70, 60, 50. Awalam nu'ammirukum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nazir. Allah ya ce shin ba mu ba ku shekarun da za ku wa'azanta a ciki ba? Shekara 50, 60, 70, 80. Sannan mai wa'azi ya ta zo muku, ita ce furfura. Wa ja'akum an-nazir, duk Allah ya baka amma baka hankalta ka gyara rayuwarka ba, ka gina lahira ka kai wannan me yake da suna guzuri, wata zawwadu fa inna khayra zati taqwa. To wannan duniya ba bakin komai take ba. A cikin waɗannan ayoyi ana nuna maka mutum in ya samu dama ya aiki da damarsa, kai ya zo ya nadama da ba za ta amfani shi. Kamar yadda kissar waɗannan bayan Allah ma'abuta gona muka ji sun yi nadama, nadamar da bata amfane su ba. Akwai ƙarin bayani akan waɗannan ayoyi, idan Allah ya kai mu gobe za mu ƙarasa, sannan za mu ci gaba da ayoyi wanda za su zo bayan wannan. Na abin da na karanta na daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mu ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗun su, ka sa ka fara ne. Mamatan mu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai tun daga farkon zamani har zuwa ƙarshe, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, ka sa aljanna makomarsu. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da yunwa da talauci da halin kakanikaye da tashin gauran zabi na kayan masarufi da amfani, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka kawo mana taimako daga gare ka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Domin akwai bayan Allah da suke azumi ba sa iya samun abin da suke buɗe baki da shi. Ni shaida ne akan wanda suna yin wannan. Akwai bawan Allah da ba wai dan faɗa ba ne, ba zan faɗi sunansa ba, yakan same ni ba su da abin da za su yi buɗe baki da shi. Dab da asuba za ga kiransa ko abin nan, ya ce ba shi da abin da za a ɗau sahur ɗin ma a yi sahur ɗin, abin da zai ci ya yi sahur da shi, in an sha ruwan ma babu. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne da musiba a ce mutum ya kai azumi ba abin da zai ci, ko ya ɗau azumi, ko za a ɗau azumi ba abin da za a ci, ba a yi kari mai kyau ba, da aka sha ruwan ba a samu an ci ba, sannan in za a ɗau azumi ba a samu ba. To na haka mutane su ji tsoron Allah, su taimaka maƙotansu da wanda suke tare da su, wanda yake da dama ya taimaki wanda bai da dama. Ana cikin hali na tsanani, menene amfani ga irin dai abin da muka karanta na waɗannan ayoyi?
Jan hankali da kira ga abin da Allah ya baka na dama ka yi amfani da ita. Akwai lokacin da zai wuce ba a da buƙatar ma wani zai ya zo ya ce yana buƙatar ka taimake shi ko ka ciyar da shi, saboda an wadata. A ce da jiya ka dawo ka kawo sadaka, ko da an jima ko da ɗazu kai ka kawo da an karɓa, amma yanzu ba mu da buƙatar. To wannan shine irin lokacin da ake siyan aljanna, tunda an ce man zallazi yuridu la qadna hasana bai dhaifa walau adafan kasira. Silatan lahi galiya, ma'ana haja ta Allah mai tsada ce, ita ce aljanna. Sai an yi aiki sannan ake samunta, ba naɗe hannu ake ba, motsawa ake sai a samu aljanna. Da damar da Allah ya baka ta kowane ɓangare ana iya samun aljanna da ita. Allah ka datar da mu, Allah ka shirye mu, Allah ka gyara halayen mu, Allah ka tausaya mana. Sannan azumi da muke gabatarwa da addu'o'i da ibadu na wannan wata, Allah ka karɓa mana, wanda muka yi da wanda za mu yi a nan gaba, Allah ka karɓa mana. Sannan ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta har abada a wannan wata mai albarka, tare da mu da iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.